Kwai cikin ƙaya, babi na 49. Bismillahirrahmanirrahim.
Daga ni har shi kallonsa muka yi. Ni dai na sauke idanuwa na da hannuna a hankali ina haɗiyar yawu da ƙyar. Kamar ya ce, "Haba malam, ya haka?" Jawad bai tanka masa ba, sai wayar da ya daddanna alamar wani abin yayi a ciki ya miƙa masa. A kufule kamar ya amsa yana faɗin, "Wannan rainin wayo ne ayya, zaka zo ka shiga abin da bai shafe ka ba." Ban jira amsar da ba zai bashi ba, na bar wajen ni dai saboda wata muguwar harara da ya maka min dan ya cire madubin idonsa. Jawad ya mai da kallonsa ga Kamal ya ce, "Kar ka damu. Ka kira namban da na saka maka, zaka same ta." Kamar ya yi dan shiru alamar nazari, sai kuma ya saurin taɓa hannun Jawad da ke shirin barin wajen. Jiya ya jiyo yana kallon sa, sai dai bai ce komai ba. "Sorry dan Allah, ko kanwar ka ce dai?" Wani munafikin murmushi Jawad ya yi tare da ɗage ma Kamal gira ɗaya. Sannan ya wani juya kansa da lamshe ido ya bar wajen. San Kamal bai fahimci komai daga yaren na Jawad ba, sai dai kuma ya haƙura akan zai nema waje ya zauna har su tashi tafiya ya bisa a baya, dan shi fa ya ga matar aure. Tsaye ya zo ya same ni ina waya da Zuhura, bai ko kalle ni ba, ya ja kujerar da ya fara zama ɗazun ya sake zaunawa yana mai da gilases ɗinsa a ido kamar ma ya manta da ni. Ni ma ɗin dai ƙasa ƙasa nake satar kallonsa inda na san ba zai fahimta ina wayata. A ƙasar raina ina ta tunanin ko me yake ce ma Kamal, namban wa kuma ya saka masa a waya, dan ni dai na san bai santawa ba. Zuwan ɗaya daga ma'aikatan wajen ne ya saka ni janye ido na akan ta, umarnin kwashe kayan wajen ya ba su tare da sake kawo wasu. Daidai lokacin da muka karisa wayar sai da ya bar wajen ne cikin dauriya na ce masa, "Ina kwana sa?" Shiru, bai tanka min ba, sai ma ya kalli agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa ya ɗauke kansa. Duka tsorace nake gani nake zai min faɗa akan gani na da Kamal, amma har aka sake kawo abin da ya saka ɗin bai ce da ni komai ba. Ni kuma har lokacin ina tsaye duk da kafafuwa na sun gaji, haka na fuske abina. Shi ko ya buɗe sabon popcorn ɗin da aka kawo ya hauci yana yi yana danna waya. Bai fi ɗiba uku ba wata mata mai sanye da hijab har ƙasa da liƙaf ta iso wajen. Sallama ta yi mana, na amsa mata. Shi ko ban gama ya motsa ba har sai da ta ja kujerar gefensa ta zauna. Sai da ta ɗage liƙaf ɗin tana gaishe sa sannan na fahimci wadda muke jira ce. Ba tare da ya amsa mata gaisuwar ta ba ya ce, "Kin san irin bata mana lokacin da kika yi haƙuri da bashi." Kallo na yi ya ɗauke kansa ba tare da ya ce komai ba, hakan ya saka ni gyara kujera ni ma na zauna. Mun ja tsawon lokaci tare da ita yana mata tambayoyi kala kala, wasu ni kaina idan yayi hanjin ciki na sai sun kaɗa, balle ita da ake mawa. Gaba ɗaya duk ya gama rikita ta da giza gonsa, sai dai ina jinjina masa akan yadda ya samu ƙwarewa akan kutse cikin al'amuran mutum ya bincike. Har kai da yake mawaɗin ka kasa sai da kanka wajen bashi amsa ta gaskiya, don lokacin da yarinyar ta iso a take takinta na farko ban ga alamun za ta bada haɗin kai ba, amma yadda ya fara bi da ita sai na ga tuni ta zurma tana faɗin har ma da wanda bai tambaya ɗin ba. Ina kuma ƙara samun ilimi na aiki ne ma a wajensa sosai. Lokacin da muka kammala ana ta kiran sallar zuhur, na haka muka yi a cikin wajen har shi ma da wasu mutanen, dan akwai masallaci ƙarami da suka yi. Hakan ya sa wajen ya sake burge ni da ƙaramin nutsuwa. Ko da muka idar tafiya ta yi, ni ma na samu waje na zauna ina jiran ya fito ne masa sallama na wuce. Kiran da ya shigo min a waya na daga, Ummi ce. Bayan mun gaisa take tambaya ta ina ina ne, idan ta je gidanmu aka ce na fita. Amsa na bata da cewar na je wani waje ne, yanzu kuma zan je ne na wanke kai na wuce gidan Inna Zainabu. Daga haka muka yi sallama akan za ta same ni a wajen salon ɗin ko gidan Inna Zainabu. Na amsa da to na ijiye wayar. Ina dagowa muka hada ido da bus da ke magana da wani da nake kyautata zaton sun san juna ne. Janye ido na ne kamar yadda shi ma ya ɗauke nasa. Basu wani jima ba wancan yayi ciki, shi kuma ya nufi hanyar fita. Bin bayan sa nayi ina kunkuni dan ni bata min lokaci ake ta faman yi. Kusan a tare muka karasa jikin motar da nake kyautata zaton da ita ya zo. Na yi zaton Gimba ne ya kawo sa, amma sai na ga sabanin hakan dan mazaunin direba ya buɗe ya shiga. Ta gefen nasa na je na tsaya na ce masa zan wuce gida ni ma. Kallo na yi ya ɗauke idonsa. Sai da ya ma motar ki ba tare da ya kalle ni ba ya ce, "Kina ɓata lokaci ba ko jira kike ni ɗauke ki na saka ki ne?" Inna lillahi, ku ji sabon sharri, na faɗa a raina ina kumbura fuska. Dan ni dama abin da nake gudu kenan ya ce mu tafi tare, to amma yaya zan yi babu fuskar wargi a gare sa. Na haka na zagaya na buɗe gefen mai zaman banza na zauna, bai ce komai ba ya raba tare da harba motar saman titi da ɗan banzan gudu. Idanu na lamshe ina faɗin ga wanda ya biya ya Kasim shegen gudu da mota. Babu mai magana a cikin mu sai shi da ke murza yaron a hankali tamkar baya so. Bai tambaye ni ina zani ba, ni kuma ban sanar masa ba. Ina jin shakkar magana dan sai wani shan kamshi yake yi, fuskar sa a daure sosai. Tafiyar da bata wuce mintuna 15 ba muka iso wani waje. Da mamaki na kalli abin da aka rubuta, Ladies Mirror. Sannan na kalle sa shi ma, ta yaya aka yi san salon zan je to? Cikin ƙarfin hali na ce, "Ni fa ba nan nake zuwa ba.
ATM ya miko min ba tare da ya kula magana ta ba, ne ƙasa da kaina ina sake faɗin, "Ai an bani kuɗin a gida." Bai tanka min ba, nan ma sai ijiye min ATM ɗin da ya akan cinya tare da ƙaramar takarda. Tamkar zan fasa kuka haka naje na buɗe motar na fice ina sake juya al'amarin mutumin nan a raina. Anti Shahuda ta sha wahala ya san ni sai ma ta bani tausayi, kila ma wannan halin nasu ne ya saka ta gudowa gida. Da wannan tunanin na karasa cikin wajen da ya gama haɗuwa, dan ya fi inda nake zuwa nesa ba kusa ba. Gashi katon gaske, yadda ma'aikatan wajen suka tarbe ni sai abin ya ban mamaki. Abin akwai burgewa. Sai da na zauna ne bayan na sanar musu abin da nake buƙata sannan na samu duba takardar da ya haɗo min da ita. Sai naga ashe password ɗin ATM nasa ne ya rubuta min. Samun kaina na yi da yin murmushi. An wanke min kaina tsafta tafin kafa, aka gyara min kumba. Wadda ta wanke min kan ce ta bani shawarar na yi kitso. A cewar ta su in har za su maka aiki suna duba yanayin gashin ka su dora ka a kyakkyawan tsarin da ba zai karye ba kuma zai dinga tsaho. Daɗin hakan da mutane ke ji ne ke saka su sake dawowa, daga nan sai su zama ba su da wani wajen zuwa sai na murmushi na mata ina cewa ko dai za a min daɗin bakin 'yan kasuwa ne. Kanta ta girgiza tana murmushi, san ba haka ba ne antina, duk abin da zaki ji daga bakina shine gaskiya. Gimbiya tana ijiye ingantattun kayan aiki da nagarta a wajen nan waɗanda daga kowace duniya kake zaka yaba. Kasancewar na san bas ba jira na zai tsaya yi ba sai na ce okay, babu damuwa, amin. Kaɗan wani sashin daban ba inda aka yi min wankin kai aka kai ni ba, mutum uku kawai ake ma kitso. Muka gaisa sannan na zauna nima. Wadda za ta yi min ce ta iso kusa da ni. Muna cikin yi idanuwa na suka sauka akan katon hoton da ke sama a wajen, wanda na ga wani ma a can inda na baro. Sai dai nesa da yayi da ni ne yasa ban ga waɗanda ke a jiki ba. A nan kamar su nake kallon su kamar na yi magana su amsa. Kyakkyawar mace hamshakiya ta gaske ce, ta sha alkyabba mai azabar kyau da ke nuna jinin sarauta ce ita. Gefen ta ma kyakkyawan namiji ne mai tarin kamala da cikar haiba. Kai tsaye na gane shi don kuwa dai sarkinmu ne Muhammad Samar Saifuddin. A raina an ce to matarsa ce wannan ɗin. Maganar wadda ke min kitso ta katse min tunani da faɗin duk wanda ya zauna nan baya gajiya da kallon hoton nan na sarauniya Munaya, uwar gida ga adalin sarkinmu. Ita kanta wani lokacin har kishin hakan take yi. Idan ta shigo takan juya hoton ya ɗau tsawon lokaci a kife. Duk yanda na so share ta sai na kasa. Ne guntun murmushi na ce to me yasa za ta bar shi tunda ba dokar ƙasa ce ta tilasta a ijiye ba? Kafin ta samu damar bani amsa, kyawawan 'yan mata uku da yara biyu suka shigo wajen, biyu masu tsananin kama da Sarki Samir, sauran kuma na ɗan yanayi da su, sai dai ba sa tsananin kama. Ukun za mu iya sa'anni da su, biyun ko ba za su wuce shekara 13 ba. Cike da girmamawa na ga ma'aikatan na gaishe su, sai dai yadda suke amsa babu wulakanci sai suka burge ni, gashi sai murmushi suke mana. Ni ma sai na maida musu murmushin kamar yadda suke yi. Cikin manyan ɗaya ta miƙo min hannu muka yi musabaha tana faɗin kitson ki yayi kyau. Na gode na ce mata a taƙaice. Sauran ma duk muka gaisa, suka kuma gaisa da sauran da muke zaune. Ɗaya a ƙaramar ta ce anti Amatul Rahman, ni da irin kitson antin nan nake so. Tai maganar tana nuna ni. Wadda aka kira da Amatul Rahman din ta amsa mata da cewa okay Safa, sai a miki ai. Buri na dai a yi kitson kamar yadda Umma ta ce. Ɗayar ce irin dariya irin ta akan waya ta ce mu dai dan Allah karki cika mana kunnuwa da ihun kinan Safa. Marwa dai na san ba mai jin ta, in ba haka ba Allah muka koma sai na ba mu kowa labari a masarauta har mamma. Bata fuska yarinyar ta yi ta ce ai ba zan yi ba. Salon ki sa su Jalaluddini su rinka raina ni ko Anti Minal, ni wallahi wajen Uncle Sauban zan koma Indiya, can babu ruwan mutum da wani kitso ko na ba Anti Amatullahi Niger. Dariya suka yi mata banda wadda suka kira Marwa shugabar miskilanci da jin kai. Da ka ganta kaga Sarki Samar Saifuddin sak kamar yayi kaki ya ijiye. Ni dai ina sauraron su ne sama sama. Bayan an gama min ne na miƙe ne masa sallama na fita. Ashe wajen ɗauko ATM ɗin bus da na saka a jaka gudun ba sai na je wajen biya ne ta duba duba ba, na yarda ɗan abin da ID card ɗina suke ciki da wasu passport ɗina da ke a tare. Ina cikin biyan kuɗin wayata ta yi ringin, na kalla kamar ba zan ɗaga ba saboda sabuwar namba ce. Sai kuma na ɗauka na saka a kunne ba tare da na yi magana ba. Daga can ma shiru aka yi. Hakan ne sa cewa assalamu alaikum, wane ne? Kin gama? Muryar wanda ban yi zato ko tsammani ba ta dake kunne na a bazata. Da sauri na cire wayar a kunne na, na sake kallon nan ban gaba na sai faɗuwa yake idan na san ni dai bayan da namba ta. Jin an yanke wayar na amshi ATM din da ake miko min na fice da sauri domin tabbatarwa. Ji ne wani abu ya tsirga min daga saman kai har yatsan kafa saboda ganin motar sa faki a inda ya tsaya ɗazun. A fili na ce me kenan, zaunawa ya jira na? A zababban hon ɗin da ya danna ne ya sa ni nufar motar tamkar mai tsoron haka. Na san duk abin da zan zauna yi bayan shiga motar.
Laifi zai zama kuma hakan yasa na buɗe na shiga. Bai ko kalle ni bai tada motar maka fice. Sai da muka ɗauki hanya na yi dauriyar cewa, "Dan Allah ka yi haƙuri sa, wallahi na zata tafiya kai ne, shi yasa da suka ce na zauna su min kitso na yarda." Harara ya balla min, ya ɗauke kansa ya maida ga titi. Ban sake cewa komai ba, na ci gaba da kallon titi kamar yadda shi ma yake gudu kamar shi kaɗai ne a titin. Wayarsa ce ta shiga ruri, ba tare da ya kalli waye ba ya ɗaga da hannunsa na hagu ya sa a handsfree. Daga can aka yi sallama, ya amsa cikin ladabi tamkar ba shi ba. "Ya muka yi da kai ranar Juma'a akan zuwa meeting ɗin nan, Jawad?" Yi saurin dafa kansa da faɗin, "Oh Allah, ka yi haƙuri uncle, na ɗan fita wani waje ne, amma insha Allah ga nan zuwa." "To Allah ya sa." Daga can aka faɗa ana yanke wayar. Huci ya furzar yana ɗan bugar sitiyarin. Na ɗan saci kallonsa na ɗauke kaina. Sai kai na ga ya canza hanya saɓanin inda muke. Ni dai ban iya cewa komai ba, domin kowanar da ke cikin tanda a yau ta fi ni samun freedom ɗin kanta. Sai da na ga ya shigo layin gidansu ne na iya kallon sa tamkar zan yi kuka. Sa, wallahi ni fa akwai inda zan je. Bai kula na ba, ya fakin a wajen ba tare da mun shiga cikin gidan ba. Sai da ya kashe motar sannan ya juyo ya kalle ni. A baza ta kai na ji ya ce, "In ga kitson." Na faɗa ina ɗago kai da sauri da waro masa idanu cikin tsagwaron firgicin jin abin da ya ce. Ban ga alamun shi ya fuskanci abin da ya yi ɗin kamar yana da ban al'ajabi ba, don ya wani sake haɗa fuska fiye da da. "Kar ki cinye inda idanuwan nan ki malama, ɗauke su a kaina, zan gani ne idan sun iya sai nake kai matata can." Fuska na kumbura cikin subatar baki na ce, "Anti Shahudar da bata son kitso tsin ce za ta je." Saukar yatsun hannunsa kawai na ji kan laɓana da ya dalla min da ƙarfi. Azabar zafin da na ji ne ya saka ni saurin dafa bakin, idanuwa na na cika da kwalla. Na kalle shi, ya dalla min uwar harara tamkar zai haɗiye ni da idanun. Saurin mai da kaina na yi gefe, hawayen da suka ci kan ido suka sami damar silalo min, don da gaske na ji zafi. Kafin da gaban fita daga zafin ne na ji hannunsa saman kaina ya zama gilan da na yana da hular ya sauke saman kafaɗata yana faɗin, "Magulmaciya, waye ya tambaye ki? To maybe idan na ce muku kaɗan ya rage zuciyata ta fito ta baki a wannan lokacin ba za ku yarda ba." Jikina kansa tsuma yake. Lokaci ɗaya dukan ilahirin gashin jikina ya miƙe domin jin ya jajelar gashina da ke ɗaure da ribam yana faɗin, "Ashe ba kwaikwaido ba ce." Yi maganar a can ƙasan makoshi yana ɗauke hular yana ƙoƙarin maida min akai. Na rintsa idanuwa na ina fisgar numfashi da ƙyar tamkar mai asma. Ya ɗauka gyalen ya naɗa min kamar yadda ya gansa, sannan ya kalle ni fuska a matuƙar ɗaure ya ce, "Kalle ni nan." Da ƙyar na iya juriyar ɗagowa na zuba idanuwa na cikin nashi, yadda ya kafe da idanuwa sai na kasa jurewa ne ƙasa da kaina saboda wasu abubuwan da na ga suna fitowa a idanuwansa waɗanda ban taɓa gani ba. Ga idon ya kaɗa da ja kaɗan tamkar wanda yake cikin fushi. Cikin ɗacin murya da ya sauke min wata harara mai firgitarwa da ban mamaki ce, "Hankalinki ya kwanta, waɗanda kika fita ma tallan jikin sun gani har sun tanka. Sai na soya ma wannan fuskar taki kamar ni idan na sake ganin kin fita ba hijab." Yana gama faɗa ya buɗe motar ya fice abinsa ba tare da ya sake kallo na ba. Tamkar so kuwa haka na bisa da kallo shi ko waiwaye na bai yi ba har ya isa jikin ƙaton gate ɗin. Ya tura karamar ƙofar ya shiga. Bayan na luhu na fada jikin kujerar na jingina bayana ina sauke wata nauyar ajiyar zuciya da lamshe idanu. Na ce, "Na shiga uku ni Bilkisu." Na ja kusan mintuna 3 haka kafin na samu numfashi na daidaita. Gaba ɗaya man kaina ya gama tsiyayewa, na ma rasa yadda zan fassara abin nasa. Na kai hannu na shafa labbana da har yanzu suke min zafi, sai kuma na buɗe ido na kalli miro. Har labbana sun yi ja a fili na ce, "Mugu, ai ko yayi kasin da ke da ni bai kafan wannan dokar ba sai shi daga mijin antina." Sai kuma na saurin dafa bakin na kalli inda ya tashi, sai ka ce an ce min gashi ya dawo. Da sauri na sake runtsa idanu na dafa kai a fili na sake faɗin, "Ya rabba ka kawo min ɗauki, mutumin nan zai kashe ni." Sai kuma na harari ƙofar gate ɗin na buɗe motar da sauri na fice abina. Jawad kam haka kawai ya tsinci kansa da yin murmushi lokacin da ya buɗe gate ɗin ya shiga gida. Shi sai kuma ya taɓa baki tare da ƴan ƙaramin tsaki ya nufi sashin Mama Atika yana kwafa mai nuna takaicin wani abu da har yanzu yake ci masa rai. Ya san dai taron mitin ɗin bai wuce can ɓangaren Mama Atika ba saboda shegen fitinar tsohuwar. Da sallama ya shiga suka amsa kusan su duka, alamar shi ake jira. Wani iri ya ji a ransa saboda ganin har da kakansa da su Umma. Ya dai samu waje ya zauna sannan ya gaida su. A Ladies Mirror kuwa, lokacin da abin da ID card ɗin Bili suke ciki ya faɗi akan idon Safa ne, amma sai ta ƙi magana sai da ta tabbatar Bili ta daɗe da barin wajen sannan ta ɗauka tana faɗin, "La Anti Minal, Diba ki ga antin nan da nace amin irin kitson ta ce ta yarda. Duk kallon ta suka yi. Amatar Rahman ta dalla mata harara da faɗin, shine dan iskanci baki yi magana ba sai yanzu. Baki ta tura gaba tana langaba kai gefe. To ai mantawa na yi ko. Amatullahi ta yi dariya da cewa, kai Safa, lamarin ki sai ke wallahi, sai ki ba da a ijiye mata dan na san za ta dawo nema. Da sauri ta ce, a anti, amma mu kai mata dai. Marwa ma da tun ɗazun bata kula da kowa ba tana ta game ɗinta a iPad ɗinta ta harari Safa. Ramawa Safa ta cikin tsiwarta da ta gada wajen Munaya ta ce, me kike wani harara na ke kuma malama? Lis Marwa ta cije like sarki Samir ta ɗauke kanta ba tare da ta tanka mata ba. Duk inda suka so Safa ta ba da a ijiye bili saboda idan ta dawo nema ma'aikatan wajen su bata firtaki. Daga ƙarshe Amatul Rahman ta yi kiran Ummu ta sanar mata. Sarauniya Munaya da ke kishingiɗe a kilisar ta ana tusa mata kafa ta girgiza kai kawai da lamshi ido. Babu abin da Safa ta bari na halayyarta. Ta tabbatar kuma akwai dalilin da yasa yin hakan. A hankali ta ce, ku bar ta ta zo da shi sai a nema yarinyar. Amatar Rahman ta ce, Ummu, yanzu nan biye mata zaki? Yanke wayar Munaye ta yi ba tare da ta ba mu Amatar Rahman amsa ba. Dole ba dan sun so ba aka ba abin da Safa ke so suka tafi da shi bayan an kammala masa kitso su duka kamar yadda Ummu ta koro su su yi ba dan sun so hakan ba. So mai saurare, bari mu dakata anan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.